Shiya nan guda uku da ke jihar Katsina sun kawo ziyara, mun tattauna kan muhimman al'amura da su wanda ya shafi hukumar su. Kuma insha Allahu a shirye muke, za mu diba dukkan irin abin da muka tattauna don inganta aikin nasu insha Allah.
Wani kira gare ka ga ɗaukacin mutanen jihar Katsina da su ci gaba da ba wannan hukuma haɗin kai da goyon baya don su sauke nauyin da Allah ya ɗora mata?
To, al'ummar jihar Katsina, ku sani wannan hukuma ta Kasarota, wadda take kula da ababen hawa da tsare kare rayukan al'umma, tana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Shi yasa mai girma gwamna Malam Dikko Umar Radda ya yi ƙoƙari ya inganta ita wannan hukuma ta ƙara ɗaukan ma'aikata don ya zan cewa sun ba da gudunmawa sosai irin har haɗarin da ake yi a kowane kan hanya lungu da saƙo, ya zan an samu sauƙin abun. So muna kira ga jama'a a ƙara ba wannan hukuma haɗin kai, a ba ta goyon baya wajen gudanar da ayyukanta insha Allah.
Sir, can we know the intent of this visit, sir?
This is just they came to the ministry. They are under the ministry, so they are here to see us, to discuss important issues that concern the agency. And inshallah, we are going to look into it to improve their skills, to improve their performance, and to see that they are doing their work smoothly. So we are calling the Katsina State citizen for the cooperation to this agency so that they can do their work diligently and without fear and fear.
Thank you very much, sir.
To ga wannan ma'aikata ta jihar Katsina, za mu so mu ji ko me ya tara mu.
Gaskiya ne, mun zo wannan ma'aikata ta Works and Housing wadda hukumar Kasarota ke ƙarƙashinta wurin mai girma kwamishina Injiniya Sani Magaji Ingawa domin kawo mashi ziyara da kuma tattauna wasu muhimman abubuwa waɗanda za su kawo mamu ci gaba a wannan jiha ta Katsina da kuma al'umma baki ɗaya. So kuma a cikin haka mun tattauna abubuwa sosai yadda za a tausaya ma al'umma da ƙara diba yadda za mu inganta ayyukanmu, mutane su gane cewa ba muna yi ba ne don musguna masu ko cuta masu. Saboda mai girma gwamna shi kanshi da ya ɗauke mu, yasa aka ɗauke mu aiki, ya ɗauke mu ne domin gyara ba domin ɓatawa ba. Wannan shine babban abin da ya fara kawo mu.
To ko da mi da mene ne aka tattauna yayin wannan taro?
Eh, mun tattauna hanyar da za mu bi domin fahimtar da al'umma cewa yanda ake nuna musu dokokin hanya da kuma ƙa'idoji. Za a shirya wasu darussa waɗanda za a fahimtar da mutane cewa ƙa'idoji da dokoki na hanya da kuma wayas da kai domin su gane cewa ita wannan hukuma ba an ɗauke mu ba ne ba domin musgunawa da cuta masu. Abu na farko kenan. Sannan kuma mun ƙara tattauna da shi mu kanmu yanda za a ƙara mamu wani horo wanda za mu fahimci yadda za mu rinka fuskantar mutane domin gudanar da wannan aiki, domin mutanen Katsina su gane cewa gwamnatin jihar Katsina ta ƙirƙiri wannan aiki ne ba don cuta ba da musguna ma talakawa. Ta ƙirƙira ne domin kiyaye dokoki na hanya da kiyaye haɗarra baki ɗaya.
To ya kuka kalli yadda ita wannan ma'aikata ta anshi ƙarƙashin wannan kwamishin?
Tsakani ga Allah, tun da aka ƙirƙiri hukumar Kasarota ba a taɓa samun wasu cikin hukumar ba irin ta Kasarota waɗanda suka zo suka kawo ziyara ta bazata wurin kwamishina. Kuma a yanda muka samu a tarihi mu ne na farko, kuma ya karɓe mu hannu biyu biyu, kuma mun ba shi, ya ba mu shawarwari, ko mun ba shi shawarwari, ko mun gaya mai ƙorafe-ƙorafe don yadda za a gyara dukkan wata kafa tun daga cikin hukumar mu har zuwa talakawa, da yadda za a inganta da kuma ƙara samun haɗin kai da jituwa ga mu da al'umma da mu kuma ma'aikata da kuma sauran waɗanda ke shugabantar wannan hukuma.
To me za ka ce ma waɗanda kuke wannan aiki don su, wanda kamar masu haya da mashina suna kallon cewa kamar ku abokan gaban su ne?
Gaskiya ne, masu haya da mashina ko da yaushe ina hawan mashin. Idan zan hau mashin ne ina fara diba in ga mashin ɗin nan yana bin doka. Sannan idan na hau mashin ɗin na ga mata kama dole zan hau shi, ƙilan ko bai da namba ko na ga number shi tana da wata matsala, zan tambaye ka in ce ma, mai gida, mashin ɗin nan ko na ga kamar kaza kaza, ko kana mu'amala da 'yan Kasarota suna tare ka. Idan mutum ya gaya min cewa zan ce mai to idan takardar lamba ka ta ƙare, a dokance a shekara ɗaya take ƙarewa idan aka yi ta, ka je ka sabunta. Wanda sabunta wannan idan mutum ya je revenue bai wuci naira 3,500 ba ina tunanin, ko wasu kuɗi. Idan kai bi wannan ka gyara, to ba za a kama ka ba kuma ba za a yi ma tara ba. To idan kilan a dokanmu cewa idan mutum Vehicle ɗin shi is unregistered motor vehicle, za a yi mai tara kilan ko ta naira 15,000 ko ta 20,000. To matsalar gyaran shi naira 3,000 ne. To ya fi alkhairi gare shi ya gyara, saboda aiki ne wanda ake don kiyayewa da tantance abubuwan hawa kada a ringa samun matsala.
To daga ƙarshe, wani sako gare ka ga mai girma gwamna da shugaban ku da ita wannan ma'aikata?
Mai girma gwamna, saƙo na gare shi, mu matasan jihar Katsina baki ɗaya muna godiya, saboda ya nuna mamu shi uba ne wanda yake so yanda 'ya'yan shi suke mu kasance. Shi ya sanya ya ba da dama aka ɗauke mu aiki mu 304. Wannan babbar godiya ce gare shi, saboda mun san mai girma gwamna yana yaƙi da zaman banza da talauci a jihar Katsina. So kuma duk da haka, babbar ƙarin godiya ta gare shi cewa mu matasan nan yana buɗe hanya idan akwai wani ƙorafi na talaka ko kuma namu na ma'aikata, muna iya zuwa mu je mu sami kwamishina mu sanar da shi. Ƙilan ma idan ta kama magana ce ta wani abu mai mahimmanci, ƙofar shi mun san buɗe take a koda yaushe ya saurare mu. Shi kuma kwamishina dama mutum ne wanda jira yake a ce mai ga hanyar za a ba a taimaki talaka, sannan kuma ya ga wace hanya ya kamata a bi, sannan kuma ya tura hukumar mu domin tabbatar da an yi abin da ya kamata.
Sakonka ga al'umma.